Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 20.
Cikin sanyi da raunin murya ta dubi Ummu ta ce, "Ummu,
Haka suka tafi suka bani ni da Izza.
Me suka zai kiki?"
Tana min nasiha da kwantar min da hankali akan ne haƙuri na rungumi kaddara ta. Ni dai jin ta kawai nake yi, amma ni kaɗai na san me nake sakawa a cikin zuciyata. Washe gari aka sallame ni muka koma gida. Inna Kulu ta buɗe wuta cewa lallai sai dai malam ya zaɓa ko ni ko ita. Don ba za ta taɓa zama tare da ni na haifi ɗan shege alhalin ita ko bari ba ta taɓa yi ba. Shi kuma ya sanar da ita cewa duka ya zaɓe mu domin yana son mu. Kuma ni ƴarsa ce, ba zai taɓa guduna don abin kunya ya same ni ba. Ita kuma matarsa ce, kuma yana buƙatar ci gaba da zama da ita. Don haka dukan mu biyu ya zaɓa. Ni dai ina daga ɗaki ina jin su, ina kukan nadama da tausayin Baba Samu da na zama da shigarsa cikin baƙin cikin rayuwa. Alhalin bai rage ni da komai ba, matarsa ce kawai ba ta ƙaunata. Zuciyata ta sake ɓaci, na ji gaba ɗaya na tsana kaina da kaina.
Tana kallon Ummu da ke sakan mata murmushi.
Kamar ina kula ta kwantar da hankalinta ta hakura da batun sai na bi gidan ko ita ta bari. Ashe ba ta hakura ba. Bayan kwanaki 3 ina zaune a ɗakina ina kukan yunwa domin ta daina bani abincin da zai wadace ni. Gashi cikin da alamu mai saka mugun ci ne, sai gashi ta faɗo min ɗaki babu ko sallama. Kallo ɗaya ne mata, na ci gaba na ya faɗi, ganin yadda ta haɗe fuska babu alamar rahama. Bata kula ni ba, ta nufi wajen da nake ajiye kayana. Ta janyo wata tsohuwar jaka zuba kaya da ke aji, ta fara zuba min kayana a ciki. Da idanu kawai nake binta, zuciya tana rawa. Domin haka kawai jikina ya bani kora ta za ta yi. Ileko tana gama zuba kayan da jakan zai ɗauka, ta dawo inda nake zaune ta tsaye a kaina tare da bani umarnin tashi na ɗauki mayafi. Ta ce da ni a ranar zan ba gidan Baba Saminu, mutukar da gaske ina ƙaunarsa ina kuma ƙaunar farin cikinsa da son zaman su tare. Domin mutukar ina cikin gidan ɗauke da wannan abin kunya, to tabbas ita za ta bar masa gida. Hankali na ya tashi, na sake wage baki na saki kuka mai tsananin cin rai, ina roƙonta da ta bani, amma ta yi rantsuwa a yau ba zan kwana a gidan ba. Ina ji ina gani ta sanya ni a gaba. Sai da na ɗauki jakar kayana da takardun makaranta na da na kasa tafiya na basu. Ina kuka haka na fito daga gidan, ga yunwa da nake ji tamkar za ta halaka ni. Kuɗin da ta bani ta ce ne kuɗin mota, shi na tafi wajen mai abinci a wani wajen sai da abinci na siya na ci. Zuciyata ta yanke min shawarar na amfani da wayata na kira Goggo Salaha. Amma sai na tuna, ai da ni na kula da ƙwace wayar, domin ta ce ta sanadinta na da Rayyan ɗin.
Don ba ta iya gwada min shi a gaban
Don haka ba za ta bani da duk wani abu da ya dangance sa ba. Zuciyata sai ta yanke min shawarar na tunkari garin Rano wajen Inna Hansai. Na tabbata ita za ta rungume ni da abin kunyar da ke jikina. Gidan sai zan nufa, na sanar da ummansa abin da yake faruwa da shawarar da na yanke na zuwa garin Rano wajen ƙanwa Hajiya Shatu. Nan take ita ma ta yi na'am da hakan, ta kuma bani wadataccen kuɗin motar da zai ishe ni. Hatta Iza ta bani kuɗi 2000 a wancan lokacin, ta raka na har tasha. Muna kuka muna ɗaga wa juna hannu ni da Iza, motar mu ta ɗaga. Tafi kawai muke a cikin motar, ina kuka da tunanin halin da Baba Saminu zai shiga idan ya koma ya tadda bana gida. Na dinga tambayar kaina, kowane ƙarya Inna Kulu za ta shirga masa? Cikin ikon Allah bayan doguwar tafiya muka isa Kano. A daidaita na har zuwa cikin ƙauyen Rano. Aka kai ni har ƙofar gidan Malam Kalla, mijin Inna Hansai.
Dan ta ce bata yadda da shi ba.
Ina shiga cikin gidan na tadda Inna Hansai zaune a gindin murhu tana fama da tuƙin tuwon dare.
Ta ayyukan gida daidai gwargwadon.
Ta dago da sauri ta sauke idanunta a kaina. Ta yi saurin yadda muciyar ta nufo ni, tana min maraba. Jikinta ya yi sanyi ganin yadda fuskata ta tasa ta yi jajir saboda yawan kukan da na sha. Ta kama hannuna muka nufi ɗakinta tana tambaya ta ko lafiya? Ban samu sanar da ita komai ba. Na buƙaci ruwan sha, ta ɗebo min na sha ne hamdala. Fita ta ƙarasa tuƙin tuwonta, ta dawo ta tadda ni na haɗa kai da gwiwa ina kuka sosai. Nan ta zauna tana aikin rarrashi na tare da roƙona na sanar da ita abin da yake faruwa. Domin daga ita har Goggo Salaha ba san da zancen cikin ba, sai nake da mutunci na da Rayyan yayi kaɗai suka sani. Nan na zauna na sanar da Inna Hansai abin da yake faruwa da ni. Ga tsananin mamaki na sai na ga ta haɗe fuska tana jifa na da wani irin kallo. Nan take hankali na ya sake tashi, kuka na ya ƙaru. Ba tare da nuna tausayi ko kare cewa ita ɗin ƙanwar Hajiya ba ce. Inna sai ta shafa wa idanunta doka. Ta ce ita ma ba dai gidanta ba. Sai dai na koma inda na fito. Ko na je can wajen Salaha su ne tilashi na. Ba za su iya ajiye ni ɗauke da cikin shege a jikina ba. Amma ita ba za ta taɓa ajiye ni a wajenta na haifi ɗan gaba da Fatiha ba. Na janyo mata masifa da abin nunawa a cikin unguwa ba. Babu irin roƙo da magiyar da ban yi ba, amma Inna sai ta kafe lallai washe gari zan juya na koma inda na fito. Ban sake sakankancewa da rashin tausayin mutanen wannan zamanin ba, sai da Malam Kalla ya dawo. Inna sai ta sanar da shi abin kunyar da ya same ni. Nan take ya ce mata ta sallame ni na koma inda na fito, don ba zai taɓa amincewa a haifi ɗan gaba da Fatiha a gidansa ba. Don haka lallai a washe gari ta bani kuɗin mota na juya inda na fito.
Saboda damuwa da shiga tashin hankali, na kasa cin tuwon da inna ta ajiye min.
Hankali rayuwa ta fara yi min
Sai cikin tsakiyar dare da yunwa ta dame ni.
Kulu ke min kisa mai.
Sannan na farka na ci tuwon nan da sanyin sa.
Baba Saminu sai ta nuna tsananin ƙauna.
Washe gari ƙarfe 7:30 sai ga kiran Baba Saminu ya shigo wayar Inna Hansai. Domin yanzu ko na isa wajenta? Dan yayi ta kiran wayar ta tun jiya a mace babu caji.
Domin shi bai yi boko ba.
Ashe wai wayar na hannun yaron ta Salihu ne ya kai mata caji da daddare. Sai yau da sassafe ya amso mata wayar. Ko da ta ɗauka ta sanar da Baba Saminu cewa ina wajenta. Amma zuwa an jima kaɗan za ta auna ni a mota na koma inda na fito. Don ba za ta iya da abin kunya ba.
Ina makaranta ba ne.
Ko da Baba Saminu ya ce a bani wayar, na kasa amsa in yi magana sai kuka. 10:30 na gama karan safe da ɗumamen tuwo da koko, na yi wanka. Ina kammala shiryawa na ɗauki jakar kayana. Ni fitowa ta daga gidan inna ko sallama ban yi mata ba. Bari na tsaya amsa wani kuɗin mota. Domin raina ya kai ƙololuwa wajen ɓaci akan tozarcin da ta yi min, ta nuna min rashin kara.
Domin ba waya ce da ni ba.
Da yake ina da ragowar kuɗi a jikina, da shi ne amfani na je tasha. Na hau motar da za ta kai ni cikin Kano ba tare da cewa na san ko inda zan nufa ba. Haka kawai zuciyata ta ƙi aminta da na koma gida domin ina tsoron sanadiyar abin kunyar da na janyo wa kaina.
Ita kuma Hajiya lokacin tana
Auren Inna Kulu da Baba Saminu ya guntule. Ko da muka isa tashar da kowa dole ya sauka, a nan cikin tashar na samu waje na zauna, na ci kukana na gode wa Allah.
Ana kiransa Baffa Jo.
Na tambayi wani bawan Allah inda zan samu abinci na siya. Ya nuna min rumfa wata mai sai da abinci a nan cikin tashar. Ya ce in je in siya. Haka na tashi janye da jakar kayana, na nufi rumfan mata mai abinci. Sallama ne, wasu 'yan mata guda biyu da ke mata aikin wanke kwanukan abinci suka amsa min tare da tambayar abin da za a bani. Babu bata lokaci na sanar musu cewa shinkafa nake so, na ba su kuɗin da nake da shi. Aka zubo min jike da plate kuwa.
Mun kammala zana jarabawa kammala
Har da kyautar ruwan sha fiye wata leda ɗaya.
Da fatan fitowar sakamako.
Domin sun fahimci cewa ni baƙuwa ce, kuma da alamun damuwa a tattare da ni. Lokacin da mai abincin da fito daga wani ɗakin da ke cikin rumfar, ta ganna zaune na kammala cin abincin, amma babu alamar zan bar wajen. Sai ta tambaye ni ko ni baƙuwa ce hala. Aiko na sanya mata kuka, na sanar da ita cewa wacce na zo wajenta ta kore ni, kuma ban san inda zan nufa ba. Ko za ta taimake ni da masauki kafin in yanke shawarar inda zan nufa zuwa gobe da safe. Da fara ta yi kamar ba za ta amince ba, sai da waɗannan 'yan matan da na gani suka sanya baki tukunna ta amince.
Domin irin ayyukan da
Na ci gaba da zama a cikin rumfar ina kallon yadda suke amsa customers da taya ta ayyuka har zuwa lokacin barin ta tashar yayi, wato ƙarfe 6 na yamma.
Yana yin ayyukan
A lokacin take tashi su tafi gidansu da ke bayan tashar. Ba su da tazara mai nisa sosai. Gida ne ƙarami mai ɗauke da ɗakuna uku a jere. Ɗakunan farko guda biyu nata ne, ita da yaranta. Sai ɗaki guda da ta ce min na 'yar haya ce da ta saka tana samun kuɗin shiga. Ɗakin da 'yan matan yaran ta biyu suke kwana, nan ta yi min masauki. Na ajiye jakar kayana. Suka yi min tayin yin wanka. Bayan duk sun yi wankan saboda gajiya aiki. Ban musa ba na miƙe na nufi bayi. Bayan babba cikinsu mai suna Bilki ta kai min ruwan ɗumi. Ko da na fito na samu Hassan shirya suna gabatar da sallah. Don haka ni ma na saka kayana tare da hijab. Na bi sahunsu wajen ba da nawa farali. Sai da muka yi isha'i sannan muka tashi akan abin sallah. Na koma daga gefe na rakuɓe ina tunanin rayuwa da yadda komai yake juya min. Tamkar a cikin almara ko mummunan mafarki. Bayan sun bani abincin dare na ci na ƙoshi ne, sai ga mata mai suna Umma Mero ta shigo. Ta samu waje ta zauna, tana sake tambaya ta daga wani gari na zo. Ta gani budurwa haka kyakkyawan mace da ni. A ce na zo takanas wajen 'yar uwata amma in ce ta kore ni. Na zuba mata idanu, zuciya tana ci gaba da jin zafin abin da Inna Hansai da mijinta suka yi min. Hawaye suka zubo min. Na saka gefen hijab ɗin da ke jikina na share su. A natsa na sanar da ita komai, domin haka kawai zuciyata ta bani shawarar na sanar da ita gaskiyar lamari. Sosai Umma Mero ta nuna tausayinta tare da yi min nasiha cewa na yi haƙuri na rungumi ƙaddarata. Kuma ko da wasa kada ne gangancin cewa zan zuba da cikin da ke jikina. Su Bilki da Rumana su ma suka tausaya min matuƙa. Lokaci guda kuma kyawuna da nutsuwa ta ya ja hankalinsu. Na shiga cikin zuciyarsu farar ɗaya. Washe gari da su muka fita zuwa tasha tun safe.
Da hasken fata ta sai da na
Domin na shaida wa Umma cewa ta amince min na zauna da su, ina taya ta aiki suna bani abinci kafin na yanke wa rayuwata wajen zuwa. Domin bana son na je wajen Gwaggo Salaha ita ma ta koro ni kamar yadda Inna Hansai ta yi min.
A kira ni da sunan ya zo
Umman bata musa ba, ta amince min domin ta ce ɗana kowa ne, ba za ta hana ni mafaka ba, don bata san halin da zan faɗa idan suka kore ni ba.
musamman sana'ar Babu ni dole zai samu naƙasu.
Don haka ta amince in zauna tare da su, ina taya ta ayyukan abinci da amsar customers masu zuwa sayan abinci a cikin tashar. Kamar wasa zamana da su Umma Mero ya ɗore cikin amana da ƙaunar juna. Suna jin daɗin zama da ni kamar yadda ni ma na yi ba da kirki da karamcin su. Nake matuƙar jin daɗin zama da su. Hankali na sai ya kwanta sosai har fiye da lokacin da nake Jos gidan Baba Saminu. Don ba mai nuna min ƙiyayya da hantara ana. Cikin jikina kuwa mantawa nake da shi domin san bana laulayi sai yawan cin abinci. Kuma alhamdulillah Umma na bani abinci wadatacce in ci in ƙara bai dame ta ba.
cikin garin Jos din.
Gani yadda nake zagewa ina mata bautar taya ta aikin girki da su wanke wanken kwanuka.
Su Bilki kuma suka koma hidimar zuba wa customers abinci da sallamar su.
Inna Kulu nake jin.
Sai Umma da kanta ta yanka min albashi. Ta ce za ta riƙa biya na wani kaso na kuɗi duk ƙarshen wata.
Shine ta faɗa masa alaƙa.
Da farko na ƙi amincewa, sai da na ga ranta ya ɓaci. A lokacin da wata ya cika, ta ɗauko kuɗi ta bani, sai na ce ta bashi a hannunta ta riƙa tara mu. Tun na zo gidan wata guda, ban taɓa sanya 'yar hayan ɗakin nan falle guda da ke cikin gidan nan a idona ba. Domin su Bilki sun shaida min cewa ta yi tafiya, amma za ta dawo.
Amma babu halin
Ai ko wata rana mun dawo gida kenan daga rumfa sai da abinci, muka tadda ɗakin a buɗe, alamun mai ɗakin ta dawo.
Kamar wasa wata ranar Ladi sai Kanin Inna Kulu mai
Tun daga shigowa zauren gidan kuma dama da daɗin ƙamshin turaren wuta ya gama cika hancin mai matuƙar daɗin shaƙa.
Bisa umarnin Inna Kulu na
Tana jiyo sallama mu ko sai ga ta fito a guje daga cikin ɗaki, suka rungume juna ita da Umma. Da alamu akwai sabuwa tsakanin su sosai da juna. Da fara su Bilki suka yi mata sannu da zuwa, ta amsa da kulawa tana faɗa musu cewa ta yi missing ɗinsu.
Cikin zuciyata Gaske ne son kowa.
Ni ma sai na gaida ta, domin duk sun gaishe ta.
wanda
Ta kuwa amsa da fara'a tana tambayar Umma wai ina kuma ta samo santaleliyar budurwa haka.
Bai ɓata lokaci wajen sanar da ni abin
Umma ta yi murmushi kawai ta ce da ita baƙuwa ce ta yi.
Da ni cewa Kuma da aure.
Na zo in yi mata kwana 2 ne. Mata wacce ba za ta haura shekaru 35 ba. Ta saka min murmushi tana tambaya ta sunana.
Na iya furta masa.
Kai tsaye na sanar da ita sunana Nuratu.
Da zan shiga
Daga haka na nufi ɗakin mu na bata da su Bilkisu suna hirar su.
Da shopping ya mika.
Ko da suka shigo ɗakin sun same ni ina cire kaya zan tafi ban ɗaki na yiwo wanka.
Sai bayan Musa ya fita ne sai ga
Bayan sallar isha'i mukan fito ɗan ƙaramin tsakar gidan muna shan iska. Mu hirar rage dare. To yau ma hakan ce ta faru. Domin a na tsakiyar gidan muka haɗu muka ci abincin dare.
Tunda an ce nawa ne.
Muna tsaka da hira kuma sai ga matar ta fito mai suna Anti Mansura. Kamar yadda na ji su Umma suna kiranta.
Domin baya gaba na bare
Aka haɗa ana ta hira da na zama 'yar kallo da saurare.
Zuwa can dare bayan
Domin yau duk ita ce mai yin hira. Ni kuma bana sanya mata baki tunda ban yi sabo da ita ba. Ganin yadda na kasa sanya musu baki ya saka ta dinga sako ni a cikin hirar tasu. Har na saki jikina na fara sanya bakina. Tana da yawan fara'a da raha, shi ya saka ban yi mamakin yadda su Bilkisu suka yi sabo da ita haka ba.
Masu tsada da ke cikin gwangwani.
Sannan hankali ne sabo da Mansura har ta kai ni da kaina na sanar da ita asalin dangantakar da ke tsakanina da Umma. Ta tausaya min sosai tare da bani shawarar kada na zubda cikin kamar yadda Umma ta ce. Sai dai abin da ban sani ba shine ta gama shirya plan ɗinta a kaina. Wata rana mun dawo daga rumfar tasha, mun kammala cin abincin dare, sai muka shiga ɗakinta domin yin kallo. Kamar yadda muke yi a wasu lokutan idan da akwai wuta a ɗakin da muke yin hira, mu yi kallo, tunda tana da kayan kallo.
Tare da sanar da ni cewa
Na sha yin mamakin yadda ɗakin ta ya tsara da kayan alfarma na more rayuwa, alhalin ita ba namiji ba, zaman kanta kawai take yi.
Domin Inna Kulu ta kasa ta
Sai dai duk safiya ta wanke jiki ta fita aikin ofis da take yi a cikin garin Kano. A wata ma'aikata wai Inland Revenue. Sosai take da wayewa wanda yawan ilimin boko da buɗewar idanu ke samar da shi.
Ana aka amince.
Muna zaune muna kallo, ta buɗe ƙaramin fridge ɗinta. Ta ɗauko jug mai ɗauke da kunun aya da ta yi da yamma.
Cikin wata guda da shigowar
Ta zuba mana kowa cikin kwaf, ta miƙa mana. Muna sha muna hira mu muna zuba santin daɗin da kunun ayan yayi. Ba tare da na san ni illar da zai yi min ba.
Soyayyar da dole ma ta sallama.
Bayan an ɗauke wuta misalin 10 dare, muka nufi ɗakin mu muka yi shirin kwanciya bacci.
Da kuma musayar kalamai.
Na kwanta kenan na fara jin ciki na na murɗawa a hankali.
A Lagos yake aiki.
Sai na kawo cewa kunun ayan da na sha ke son lalata min ciki. Na ci gaba da lumshe idanuna ina jin ciwon ciki na na ƙaruwa.
Da ranar auren.
Zuwa can mara ta yi wani irin kullewar da har sai da na saki ƙaramin ihun azaba.
Baba Saminu
Hakan ya janyo hankalin su Rumana, suka kalle ni suna tambayar lafiya.
Tunda soyayyar da yake gwada min
Na cije baki na sanar da su cewa ciki na da mara ta ke ciwo. Ku kira min Umma.
Hannunsa jikina.
Ba musu Bilki ta fita ta buga wa Umma da har ta kwanta ƙofa. Da yake bacci bai kwashe ta ba, sai ta saurin buɗewa tana tambayar lafiya.
Da ne magana sai
Bilki ta sanar da ita halin da nake ciki, sai gashi sun shigo a tare.
Babu komai.
Lokacin da na fara fita daga hayyacina.
Tunda kowa
Ga ɗumi ina ji a ƙasa na alamun wani abu na fita. Ko da aka haska ashe jini ne, dan hankalin Umma ya tashi, ta dinga tambaya ta ko na sha wani abu ne.
Fara barinsa yana taɓa ni.
Su Rumana suka sanar da ita cewa babu abin da na sha sai kunun aya da Anti Mansura ta bayan. Hankalin Umma ya mummunan tashi ganin yadda jini ke zuba. Gashi na fara fita hayyaci na. Ta fita da sauri ta buga wa Mansura ƙofa. Sai gashi ta buɗe tana tambayar lafiya? Umma ta sanar da ita komai. Tana roƙon alfarma ko Mansura na da wanda za ta kira ya taimake mu a kai na asibiti. Take cewa Umma ta kwantar da hankalinta, za ta kira ɗan sauran da yake fita da ita. Tunda ba mu da nisa sosai da unguwar da yake. Ta tabbata zai taho. Ba rufe minti 20 ba kuma ya taho. Aka wuce da ni asibiti mafi kusa.
Idan ba haka ba mutuwa.
Har da Mansura aka je tana faman yi min sannu. Muna isa aka amshe ni da gaggawa. Likita ya rufe a kaina.
Kenan ya samu nutsuwa.
Bayan cikin ya fita ne aka ce sai an yi min wankin ciki. Mansura ta biya kuɗin komai da komai. Aka ce washe gari za a yi min wankin cikin. Sai dai likitan ya yi bayanin cewa wani abu na sha cikin ya fita. Domin alamun abortion ne ba bari ba ne da ke zuwa normally. Hankalin Umma ya tashi da ni kaina domin na san ban taɓa yunƙurin shan komai don ciki na ya fita ba. Da tsananin mamakin mu sai Mansura ta ce, ai ita ce ta saka min magani a cikin kunun da na sha.
Dan cikin ya fita.
Bayan tafiyarsa
Saboda tana tausayi na a ce budurwa kamar ta zan amince na yi faɗan shege.
Na daga kafafuwana da nufin tafiya.
Alhalin ya dace a ce ina mora ƙuruciyata ta hanyar ci gaba da karatu ko aure, tunda Allah ya azurta ni da tsananin kyawun halitta.
Kallo ɗaya ne mu inda abin
Nan take Umma ta wuta da faɗa, suke kamar za su riƙe juna. Don har ga Allah ran Umma ya ɓaci, domin ta fi kowa sanin Mansura karuwa ce. Yawan bin maza kawai take yi, tana daɗewa a bayan aikin da take yi. Duk da cewa na ji zafin abin da ya faru, amma sai na samu zuciyata da shiga cikin tsananin farin cikin yadda na rabu da alaƙaƙai. Kuma ba ni ce silar fitarsa ba.
Hannaye tana faɗin
Ko Ubangiji ba zai kama ni da haƙƙi ba.
Na bashi kaina na cuci.
Hankali na ya kwanta sosai.
Haka ta shigo ta
Har zuwa washe gari da aka yi min wankin ciki, aka sallame ni muka wuce zuwa gida.
Da ta afka min ba.
Tuni Umma ta nuna tamkar komai bai faru har sun yi hayaniya da Mansura ba.
Kafin ta kama
Don Mansura ta dinga baiwa Umma haƙuri, tana sanar da ita cewa taimako na ta yi. Umma ma sai ta ji haka kawai ta yi farin cikin zubewar cikin, domin tana tausayi na sosai. Sati na ɗaya ban je wajen sana'a Umma ba, ta ce na zauna a gida na huta ƙwarin jikina ya dawo. Ya zama da ni kaɗai nake zama, sai Mansura da ke fita wajen aikinta, amma ƙarfe 4 take tasowa.
Ɗakin zauren ta je ta gyara.
Hakan ya saka ta yi amfani da wannan damar da ta samu, ta sake jana a jiki har na sake jiki sosai da ita.
Sai da Baba Saminu
Ta dinga tsara min yadda zan kula da kaina da kwaɗaitar da ni cewa kada na kashe rayuwata babu ilimi sai zuwa tasha siyar da abinci.
Ina kuka ina yi. Da ta afka min ba.
Na daure na koma makaranta ko NCE na ƙara. Ita ta alƙawarin za ta nema min tafiya min hakuɗin registration.
Kuma waye
Ni farin ciki sosai a lokacin, na kuma ji cewa Anti Mansura mai ƙauna ta ce. Domin dama ci gaban karatu na shine burina. Ko da Umma suka dawo zuwa dare, ana zaune ana hira a tsakar gida. Mansura ta dawo zancen ci gaba da karatu na.
Domin tunda hakan ta faru
Umma ta ba da goyon baya, ta yi min fatan alkhairi. Tunda ba kuɗinta ne zai ciwo ba.
Rayuwata.
Ta ce da ni za ta haɗa kan kuɗin aikina da take biya na duk ƙarshen wata.
Amma
Duk na haɗa na hidimar komawa karatu na. Duk da cewa na gane Umma ba a sa ranta Mansura ta zuga ni na bijirewa zuwa tasha sana'a abinci ba. Hakan bai sa na ji cewa zan iya cutar da kaina don farin cikin ta ba.
Kama daga
Ba ɗauki lokaci ba Mansura ta amshi takarduna. Lokacin yin JAMB na yi, na zana jarabawar, kuma cikin sa'a na fito da abin da ake so. Ban sha wahalar samun admission a jami'ar Bayero ba, domin Mansura ta san manya, hatta mataimakin VC ɗin saurayinta ne. Gashi kuma na mallaki duk abin da ake nema. Sai na samu cikin sauƙi aka bani course ɗin da na zaɓa na Business Administration. Anti Mansura sisi na bata amsa ba, ita ta yi min hidima komai da kika sani. Ni dai zuciyata ɗaya nake ƙaunarta, ina kuma mata addu'a gamawa lafiya. Gani yadda ta taimaki maraici na, take ƙoƙarin cika min burina wajen samun cikakken ilimin da zai haska rayuwata. Sai dai ban san cewa shiga ta jami'a shine zai zama silar buɗe wani shafin kaddara a cikin rayuwata ba. Domin a shekarar farko na haɗu da wani lecturer na department ɗin mai suna Dr. Hamza. Ya kamu da tsananin soyayya ta irin yadda ba zan iya misaltawa ba. Amma ni san bana son sa. Magidanci ne mai mata biyu a wancan lokacin.
Yanke jiki ne na faɗi.
Ya yi ƙaurin suna sosai wajen bibiyan mata da kashe masu kuɗi.
Likitoci biyu suka rufe.
Semestan farko a course ɗinsa ya bani carry over.
Amma ganin halin da nake ciki
Ban damu ba, da shekara ta zagayo na gyara da 'yan aji ɗaya, lokacin mu kuma muna level 2.
Karamar wayarta ta kira umman.
Da result ya fito, na sake ganin ya sake kada ni. Hakan ya saka wata rana ni takakkiya ni da ƙawata Nawara muka same shi a office ɗinsa, ni masa complain.
Da shi komai.
Ya amshi lambar wayata akan cewa zai neme ni mu yi magana.
Hankali a tashe su Umma suka taho.
A ranar misalin 10 na dare ina tare da Anti Mansura a ɗakinta. Saboda zuwa lokacin mun yi wata irin shakuwa ta ban mamaki da ita. Saboda yadda ta maida ni tamkar ƙanwata da muka fito ciki guda. Ba ƙananan kuɗi take kashe min wajen siya min suturu na gayu da zan riƙa kwalliya ina shiga school ba.
Tsananin ciwo a ƙirjina.
Kyawuna fa ya ƙaru sosai saboda gyara da sabulun wanka da mai da ta siya min, wanda ya dace da farar fata ta.
Zuciya ta yi ba.
Daga Umma har su Bilkisu idanu kawai suka zuba mana. Domin Umma ta gama gano cewa akwai babban manufar da Mansur ke da shi a kaina.
Na mai da idanuwa na
A gabanta na amsa kiran Dr. Hamza, na sake kora masa korafi akan gyaran exam.
Na ci gaba da azabtar da ruhi.
Amma ya sake dawo min da CO. Me yasa?
Tsananin da na sani ba.
Kansa tsaye sanar da ni manufarsa tare da yi min kyakkyawan albishir na cewa idan har ban amince da soyayyarsa ba, to ba zan taɓa wuce exam ɗinsa ba. Ko da ko zan shekara 1000 ina maimaita exam ne. Amma da zarar na bashi haɗin kai, to ba course ɗinsa kawai ba, ko nawa ya zan riƙa wucewa da maɗaukakin mamaki da ya fi na uban kowa a cikin course mate ɗina. Bayan mun kammala waya, na sanar da Mansura komai, ta yi dariya mai yawa, ta sanar da ni cewa ni yarinya ce, kawai na amince masa babu abin da zai faru, domin rayuwar jami'a dama ta gaji ƙalubale. Ko kai na yi nema na bashi kawai na amince, tun na riga na wuce wajen na sallama wani budurci na. So yanzu kuma me zan iya yi? Tunda idan na samu miji zan sanar da shi cewa na taɓa aure ne, so wannan ba wani matsala ba ne.
Har lokacin bai sauka ba.
Da wannan shawarar na Anti Mansura da irin hudubobin da ta ci gaba da yi min, na amince da Dr. Hamza. Har ya kai mu ga sanin juna.
Sai Izza
Domin ya faru ne a wani hotel da ya kama mana ɗaki. Ranar na ga rawar jiki da tsantsar soyayya wajensa.
Ni ko bayan komai ya lafa, kuka sosai na sha, ina jin nadama me ya saka zan amince masa.
Suka bani ni da Izza.
Alhalin na san irin masifar da na shiga sakamakon amincewar Rayyan. Hankali na ya tashi, na shiga tsoron idan na sake samun ciki yaya zan yi kenan.
Na san me nake sakawa a
Kamar ya san tunanina, ya sanar da ni cewa idan ciki nake gudu ba zan ɗauka ba. Idan har zan dinga shan maganin da zai bani duk idan mun kasance da juna, don ba zai iya rabuwa da ni ba. Dan bai taɓa cin karo da mace mai daraja ta da cikan ni'ima ba. Maganin da ban san daga ina ya samo sa ba, ya bani. Na amsa na afka a baki, na bi da ruwan da ya bani a baki da kansa na sha. Ɗauka na yi zuwa toilet da kansa muka yi wanka, bayan ya sake biyan buƙatarsa da ni a cikin toilet ɗin. Na sha matuƙar wahala, domin ji ne tamkar wannan shine karan farko. Bambanci kawai wancan Rayyan ya ji min rauni ne. Wannan kuma in a romantic way Dr. Hamza ya bi da ni. Daga wannan tarayyar tamu na farko shine ya zama silar lalacewar rayuwata da kuma buɗewar idanuna. Cikin lokaci kaɗan ya gogar da ni a harkar fiye da duk yadda zan misalta. Domin shi ɗin hatsabibi ne na gaske. Soyayyarsa ya gama mamaye zuciyata ta yadda bana iya masa musu ko sau nawa zai buƙace ni, bana hana shi kaina. Kusan ko yaushe muna tare a hotel ɗin da muka saba sheƙe a yammu, kuɗi yake kashe min tamkar bai san zafin su ba. Gashi kamar yadda ya faɗi, ban sake haɗuwa da wata matsala ba ta fannin exam a ce an kada ni ba. Duk da cewa ina da ƙoƙari sosai da kuma mai da hankali. Anti Mansura ita ke zuga ni, tana sake nuna min cewa kalar rayuwar da ta dace da ni kenan, domin Allah ya bani baiwar kyau da cika halitta da ya kamata a ce ina murar ƙuruciyata ne. Ta shiga yin kawalci na, tana haɗa da manyan 'yan siyasar jihar, suna lalata da ni, tana samun nata kasan na irin kuɗin da suke biya na tukuici. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 21. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.